Akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi, an yi garkuwa da ɗansa, ya je ya yi karatu a Sudan, ya dawo, yana hanyar dawowa tsakanin Gwarzo ne da ina da Shanono aka sace shi. Yanzu kwanansa 3 ba a san halin da yake ciki ba. Saboda haka mu sa shi a cikin addu'ar mu da sauran dukkan waɗanda suke cikin wannan mawuyacin hali da wannan musiba ta haɗa da su, mu sa su a cikin addu'a. Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su cikin aminci. Allah subhanahu wata'ala ya dawo da su zuwa ga iyalansu a cikin aminci da ƙoshin lafiya. Allah ya tsare rayuwarsu da sauran al'umma gaba ɗaya. A wannan lamari babu shakka kullum yana ƙara girmama, kullum abubuwan ƙara hauhawa suke. Babu wani lokaci da ake ganin alamar sauƙi da sassauci. Kuma a bisa dukkan alamu har ta su shugabanni waɗanda alhakin su shawo kan matsalar yake wuyansu, su ma yanzu sun shiga ɗimuwa. Kusan kamar duka wasu hanyoyi na tunani sun toshe musu, duk wata basira kamar ta ƙare. An rasa ma ta ina za a ɓullo wa matsalar. A yi maganar sulhu, a yi maganar amnesty, a yi maganar a yaƙe su, a yi maganar menene, an dai rasa ma menene za a yi wajen a ga an shawo kan matsalar. Wanda duk yake jin labarurrukan abin da suke faruwa, musamman akan harkar da ta shafi sha'anin tsaro, wanda ita ce kan gaba a rayuwar ɗan adam, ya samu kwanciyar hankali, ya samu wato aminci a cikin rayuwarsa. Komai nashi ba zai yiwu ba matuƙar babu kwanciyar hankali. Malamai suna gaya mana cewa cikin abin da suke istinbadi daga addu'ar Annabi Ibrahim alayhi salam da ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya sanya garin Makka ya zanto amintacce, rabbi ja'al hadha albalada aminan, sana cewa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sai da ya gabatar da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan gari ya zama amintaccen gari mai cike da kwanciyar hankali, sannan ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya nesanta shi shi da 'ya'yansa daga shirka. Suka ce to kaga wannan yana nuna cewa kwanciyar hankali shine zai taimaka wajen mutum ya samu nutsuwar zuciya har ya bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da shirka ba. Idan ya zanto al'umma tana cikin tsoro da fargaba da tashin hankali, to addinin ta ma ba zai miƙe ba, da ba za ta fahimci komai na addini ba. Saboda haka rayuwa za ta lalace, za su sakwarkwace kamar yadda yanzu muke gani. Babu shakka al'amarin akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Mun sha bayani kuma ba za a daina faɗa ba, maganar koma ga Allah subhanahu wata'ala, a gyara tsakanin alaƙar mu da Allah, da alaƙar mu da Allah subhanahu wata'ala. Kuma ba wai talakawa kaɗai ba, har su kansu shugabannin su ne ma akan gaba na su ga sun gyara tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala. Idan ya zanto shugabanni sun sa zalunci a gaba da rashin gaskiya da rashin adalci, to babu shakka wannan wata ƙofa ce ko kuma wani sababi ne da yake jawo fushin Allah subhanahu wata'ala cikin al'umma. Idan zalunci yayi yawa, Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka sha karanta ayoyin Allah subhanahu wata'ala a nan, in zalunci yawa a cikin al'umma, Allah halaka al'ummar yake gaba ɗaya, gaba ɗaya kawar da ita yake. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu waja'alna li mahlikihim maw'ida. Saboda ka matuƙar za a nisanci Allah subhanahu wata'ala cikin rayuwa da saban Allah da kaucewa turbar Allah subhanahu wata'ala, da ainihin mai ƙarfi ya murƙushe marar ƙarfi, a danna haƙƙin mai rauni, sana cika rayuwa da fasikanci da fajirci, babu shakka wannan abu ne da zai ja fushin Allah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. To saboda haka kaga ashe dole ne a samu gyara daga sama har ƙasa. Shugabanni su san haƙoƙin da suke wuyansu na talakawansu da wajibin da ya hau kansu.
Su sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana ganin abin da suke yi kuma zai musu tambaya akan wannan. Su ma kuma talakawa su san haƙoƙin da suke kansu a tsakaninsu da Allah subhanahu wata'ala, da tsakaninsu da shugabanninsu, da tsakaninsu da junansu. A kiyaye wannan, a koma ga Allah subhanahu wata'ala wajen neman taimakonsa. A bisa dukkan alamu hanyoyi gaba ɗaya da su toshewa suke ƙara yi, to amma hanyar Allah a buɗe take, a buɗe take, amma sai mun ga dama mu bi ta. Cikin sallar da muka yi ta magriba, liman ya gaya mana man sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, wanda duk ya ga dama ga hanya nan ya bi zuwa ga ubangijinsa. Hanyar Ubangiji a buɗe take, a buɗe take, amma sai in ka ga dama, sai in kana so. To kuma hanyar nan a aikace take, sannan kuma haɗa da addu'a. Bayan a karan kanmu mun gyara duk abin da ya kamata a gyara, shugabanni su san haƙƙin da yake kansu, sannan talakawa su san abin da ya wajaba a kansu. In muka yi wannan, to sai mu ɗaga hannu ko mu yi addu'a, abubuwan da ya fi ƙarfinmu Allah ya iya mana. Wannan shine abin da yake wajibi a kanmu. Amma a yanayin da ake ciki, abin akwai ban tsoro ƙwarai da gaske. Kullum abubuwa jin su kake, kullum ƙaruwa suke, kullum jin su kake kuma ƙaruwa suke. Idan ya zanto an hana mutane sakat, an hana su walwala, an hana su neman abinci, an hana su zirga-zirga, to ya za a yi rayuwa ta yi a haka? Rayuwa ba za ta yi a haka ba. Da haka komai zai ta ƙaruwa ne. Kuma waɗanda suke masu laifi, idan ya kasance har an wayi gari shugabanni ma sai dai a yi ta lallashi, ma'ana ba a da wata hanyar sai lallashi, kuma ana ƙara kwaɗaitarwa mutum cewa za a bashi, za a bashi, ba wai wani abu na haƙƙin al'umma gaba ɗaya ba, tunda duka al'umma tana kokawa da rashin wato kulawa da shugabanni suke yi. Duka al'umma tana kuka, ba wani wanda yake cewa abin da ake yi ɗin nan ya isa ya gamsar, a'a, ana kokawa. To amma bala'in ya taso yanzu yana wato addabar su waɗanda suke masu raunin. Yanzu ka dubi yaran da aka zo aka sace a makarantar nan ta Kankara, ka duba yadda aka nuna makarantar, ka duba ita kanta yadda makarantar take. Yanzu wanda yake rayuwa a wannan guri ko wanda ya je kai ɗansa wannan guri ya zauna ya karatu, wani haƙƙi kake nema a wajensa? In baka taimaka masa mashi ya karɓo haƙƙinsa, yaushe ne zaka nemi wani abu a wajensa? Waɗannan su ne talakawan da suke kuka su ma da cewa an watsar da kula da sha'aninsu. Ka duba da inda dabbar mutum ya kai ta a wannan gurin, sai ya kwana yana mafarkinta, za ta rayu ko za ta mutu. Amma ɗan adam ne yake rayuwa a ciki, yara ƙanana. To kuma sannan wannan azabar da suke ciki bata isa ba, sai an kwashe su kuma. An kwashe su kuma ana neman kuɗi akan kowane mutum ɗaya, an yi masa farashi. Ana kasuwancin ɗan adam kamar da ake kasuwar dabbobi lokacin da ake lokacin layya. Haka za a zo a kawo ɗanyen kaya, a kawo sabon kaya, a haka ake cinikin ɗan adam. To za a yi wata irin rayuwa muke ciki? Ana jin irin waɗannan a ƙasashen da yaƙi ya kaure, ya zanto gaba ɗaya ba gwamnati, ana yaƙin basasa. To irin wannan laifuffukan sukan yawaita. Amma ƙasa wacce ke da gwamnati, akwai gwamnatin abin nan, akwai gwamnati ta ƙasa gaba ɗaya, akwai gwamnati ta jiha, akwai ta ƙaramar hukuma, duk akwai wannan. Amma kuma duk waɗannan abubuwa suna ci gaba da ƙaruwa. Babu shakka akwai haɗarin gaske. Yanzu a daren jiya, ko in ce daren yau, wannan rana ta mutu abin nan Juma'a, jiya da daddare kenan, ga abin da ya faru a Jangebe, ƙaramar hukumar Maru cikin jihar Zamfara. An je an kwashe yara a makaranta, wanda tun ana cewa 300, yanzu lissafin yana ta ƙaruwa har ana magana 500, kuma ba a gama lissafi ba. Ga wasu can da aka kwashe na Kagara ɗin nan, har yanzu ba a ce an sako su ba. Jihar Niger State.
To kaga babu shakka abubuwan suna buƙatar lalle shugabanni su tashi tsaye, sannan talakawan masu tashi tsaye, sannan mu ƙara yawaita addu'a da marerecewa gaban Ubangiji subhanahu wataala waɗanda suke cikin wannan yanayi mawuyaci, da shi wannan ɗan uwa da aka sace da sauran waɗanda suke hannunsu, yaran da aka sace jiya da waɗanda aka sace kwanakin baya da waɗanda ma ba a san labarinsu ba. Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su, ya dawo da su zuwa ga iyalansu cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kawo mana sauƙin wannan bala'i, Ubangiji ya kawo mana sauƙin wannan bala'i, Allah ya kawo mana wata mafita wacce ba ma zato, Ubangiji ya yaye mana su. Kuma waɗanda suke wannan abu, Allah subhanahu wata'ala ya sa musu tsoron Allah a zuciyarsu, su yadda waɗannan makami su dawo suka cikin al'umma, su bi hanyoyin da suka dace wajen neman haƙoƙinsu. A ƙasar nan kowa yana da abin da yake kokawa da shi, ba su kaɗai ba. Kowa yanzu waɗanda ake kama su ma suna kokawa. Saboda haka babu wani wanda baya kokawa. Ka je ka samu yara a cikin wannan guri ka kwashe su, su yaran nan daɗi suke ji, a wannan gurin farfesu suke sha da kaji da ƙwai, wahala suke ciki. Saboda haka kowa yana kuka. To an kowa ya ce makami zai riƙa ɗauka yana satar, ana satar juna, shikenan ba kuma wanda zai ji daɗin, da shi wanda ake satar da wanda yake satar ba wanda zai ji daɗi. Saboda haka ƙarshe za a dawo ana satar juna. To kaga shikenan an koma har gara rayuwar dabbobi ma, in suna ciki dabba in tana cikin ƴan uwanta tana samun nutsuwa. Duk wata dabba in tana cikin garken ƴan uwanta to kwanciyar hankali take samu, sai ta ware ta shiga inda ba ƴan uwanta ba. Amma kai kana cikin ƴan uwanka hankalinka yana tashi. Ba ma waɗanda zaka ce ko ba addini ya haɗa kuma ko ba yare bai haɗa ku, wanda addinin ku ɗaya, yaren ku ɗaya, amma kuma gashi abin da yake faruwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya iya mana, Allah ya kawo mana taimakonsa ta inda ba ma zato, Allah ya kawo mana ɗauki. Ubangiji subhanahu wataala ya kinsa wa shugabanninmu hanyoyi na hikima, ya sa musu tsoron Allah, ya sa su su yi su tuna tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wataala, su dawo su ɗora rayuwarsu da shugabancinsu akan tafarki madaidaici.